Sannan na biyu, game da abin da ba ni son magana te nan, amma ba yadda za ni sai na ɗan gunta ko da minti 1 ne ko biyu na yi. Muna nan kan bakanmu ta batun neman gyaran ƙasanmu. Jiharmu ta dawo cikin hayyacin kanta. Domin an yi ɓarna mai yawa, ɓarnar ta yi yawa, ɓarnar tana da wuyar gyara. Ba ɓarna ke da wuya ba, gyara ke da wuya ko? To zan a samu masu gyara su zo, waɗannan su yi nasu gyara su wuce, waɗannan su zo su ɗora inda waɗancan suka ɗora, sai ku ga mun koma cikin mu ta Sokoto wadda ya kamata a ce muna rayuwa a cikinta. To ni Allah ya san ban taɓa riƙa wani political appointment ba, ban taɓa sata kuɗin ku ba. Shi yasa har yanzu ba ku ga EFCC sun taho ba. In dai sun zo to ƙila za su kama ni na kan tafsirin Suratul Baqara ko Suratul Isra'i su ce na fassara wuri kaza kaza, don haka ya saba ma dokar EFCC ko ICPC ko DSS ko menene duka. Don shi na kun ga ina kwanci na lafiya lau. To ban taɓa satan kuɗi ba, balle ka yi zaton cewa zan kama ɗaukan kuɗi ina rabo. Wanda ya saci kuɗi shi ne zai ɗauki 50,000 ya baka, makin kuɗin da an ka sace ma uba an ka kashe. Yanzu ya baka 50,000 ya biya ka kuɗin ubanka. In matarka aka wa fyaɗe, ya biya ka kuɗin fyaɗen. Ya baka taliya ita a kuɗin uwarka da an kawa fyaɗe. Ina fatar kun fahimci wannan. Wannan shine abin da ake ta muna kullum. To amma duk da haka nan tafiyar tana